Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. An kashe wato gawakin an kwashe gawakin mutane akalla shida da aka kashe a wani hari da ake kyautata zaton 'yan Boko Haram ne suka kai a garin Ran na jihar Borno, Najeriya. Gwamnatin Najeriya ta ce za ta faɗaɗa bincikenta zuwa ƙasashe makwabta a yunkurinta na gano 'yan matan nan da aka sace a garin Dapchi na jihar Yobe. Za mu ji ta bakin iyayen 'yan matan. A Najeriya an kashe akalla ma'aikatan agaji uku da jami'an tsaro akalla uku da kuma wasu fararen hula a wani hari da aka kai a kan wani sansanin 'yan gudun hijira wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ke gudanarwa a jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar. Haka zalika an ba da rahoton ɓacewar wata nas. Tuni dai aka kwashe gawakin ma'aikatan agajin. An ɗora alhakin harin wanda aka kai a garin Ran na kusa da iyaka da Kamaru akan mayaƙan Boko Haram, waɗanda suka yi amfani da bindigogin da ake girkewa a cikin mota da kuma gurnetin da ake harbawa da roka. A halin da ake ciki kuma, ƙungiyar likitoci ta Medecins Sans Frontières ta ce ta dakatar da ayyukanta a garin na Ran saboda rashin tsaro. Tuni dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da harin. Samantha Newport ta Majalisar Ɗinkin Duniyar ta yi wa BBC ƙarin bayani daga Abuja.
The attack was on military facilities next to the town. During the attack, three aid workers were killed. Three aid workers were also injured.
An kai harin ne kan wani sansanin soja da ke kusa da garin na Ran, kuma a lokacin harin an kashe ma'aikatan agaji uku, an kuma raunata wasu ma'aikatan agaji su uku.
And another female aid worker is missing, and it's feared that she's been abducted.
Akwai kuma wata mata ma'aikaciyar agaji da ta ɓata, kuma ana fargaban an sace ta ne.
To a Najeriya, kwanaki 11 bayan sace 'yan mata fiye da 100 a garin Dapchi na jihar Yobe, yanzu gwamnatin ƙasar ta ce za ta faɗaɗa bincikenta zuwa ƙasashe makwabta don gano 'yan matan. Ana kyautata zaton 'yan Boko Haram ne suka sace 'yan matan a lokacin harin da suka kai akan makarantarsu. Harin da ya yi kama da na garin Chibok, inda 'yan Boko Haram ɗin suka sace 'yan mata 'yan makaranta fiye da 200 shekaru 4 da suka wuce. Wakilin Isa Khalid ya je garin na Dapchi, ga kuma rahotonsa.
Nan shine wurin da Fatima ta tsere tare da wasu ɗaliban lokacin da 'yan bindigar suka kawo hari da almuru. Lokacin tana tare da ƙawayenta suna shirin sallar magariba da kuma buɗe baki. Domin a ranar ta Litinin wasunsu sun yi azumi. Sai kwatsam suka fara jin ƙarar harbe-harben bindigogi.
Sai wani malaminmu wanda muke kiran shi da Dadin Kowa ya shigo ya ce gaba ɗaya mu fito. Muna fitowa daga gate ɗin hostel kawai sai muka ga harbi ne, bullet jajawur daga sama yana zuwa. Kawai sai makaranta ta rikice, yara suka fara ihuwa. Aka yi gate ɗin can fitowa, da aka yi gate ɗin a rufe. Su kuma sun yo kanmu da motocinsu zuwa wajen gate ɗin. Kawai sai yara suka fara ihu. Ana hayaniya, suna ta harbi, suna ku zo ku shiga mota za mu taimake ku.
Fatima dai ta samu nasarar tserewa ta hanyar tsallaka katanga da kuma gudu na tsawon kilomitoci cikin dare. Amma ƙawayenta biyar na ƙud da ƙud da kuma wasu 'yan matan da dama da ta sani sun faɗa tarkon 'yan Boko Haram. Cikin ƙawayen nata da aka sace akwai wannan yarinyar mai suna Zara.
Duk ita ce wannan, ita ta ɗauka wannan duka. Duk ita suna fi fuskanta wannan.
Gidan su Zara dai bai da nisa daga makarantar, kuma a daren da aka kai harin mahaifinta ya ruga zuwa makarantar domin ƙoƙarin neman ta, to amma ala tilas ya dawo saboda harbe-harben bindiga. Kuma ko da ya dawo wannan gida sai ya tarar da ɗalibai 'yan wannan makaranta da aka kai hari fiye da 100 suna samun mafaka a nan. Ya kwashe tsawon dare yana neman 'yar tasa bai ganta ba. Da gari ya waye nan ya fahimci cewa lallai tana cikin ɗaliban da aka tafi da su. Ko da yake gwamnati na cewa ta himmatu wajen ganin an ceto ɗaliban mata, to amma iyaye a garin na Dapchi na ganin hukumomin Najeriya ba su mai da hankali sosai ba wajen nemo yaran.
Not ɗinta ne yayi. Ana duk not ɗinta ne. Ni talaka ne, ba wanda ya haɗani daban da gwamnati. Ni dai kawai yara nan nake so. Amma kaf makarantar nan ba yaron wani ɗan wanda a faɗa aji na gwamnati babu shi. Duk yaran talakawa ne 'yan uwana. Dukka daga mai ƙaramin ƙarfi sai mai ƙaramin ƙarfi. Wani ma ba da uwa ba ta da uba. A cikin makarantar nan akwai wanda suke karatu. Sun zo suna zama gida 'yan alfarma. Sun tashi aka mai da su makaranta. Kaf cikin makarantar nan ba yaro official na wani mutum.
Iyaye da sauran 'yan uwan ɗaliban dai na cikin baƙin ciki da jimami, inda wasu suka ce ko barci ba sa iya yi yadda ya kamata.
Sun tashi sun raba mu da 'yar uwata. Me amfanin haka? Sun kyauta kenan, yara ƙanana. Me za su musu? Me za su ƙare su da shi?
A kwalejin ta kimiyya da fasaha ta 'yan mata da ke garin Dapchi kuwa yanzu babu jama'a sai takalma da sauran komatsai baja-baja na ɗalibai waɗanda suka watsar yayin da suke gudun neman tsira. Wasu na kwatanta sace ɗaliban na makarantar Dapchi a jihar Yobe da sace ɗaliban makarantar Chibok su kusan 300 a jihar Borno mai maƙwabtaka a shekara ta 2014, waɗanda sai da aka kwashe fiye da shekaru 3 kafin aka samo galibinsu. A halin da ake ciki dai, burin iyaye da sauran 'yan uwa da abokan arziki na 'yan matan na Dapchi da aka rutsa da su a baya-bayan nan shine su ga an ceto ɗaliban su kuma komo gida lafiya ba da daɗewa ba, yayin da wasu kuwa jikinsu ya yi sanyi game da makomar 'yan matan.
Ni talaka ne, bai harkar na gwamnati.
Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Dapchi a Najeriya.
Ni dai abin da nake so gwamnati 'yata.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Hukumomi a Burkina Faso sun ce mutane akalla bakwai ne aka kashe a wani hari a Wagadugu, babban birnin ƙasar. Gwamnati ta ce an halaka huɗu daga cikin 'yan bindigar waɗanda suka afka ma ofishin jakadancin Faransa da kuma wani barikin soja. Rahotanni sun ce yanzu kura ta lafa, kawo yanzu dai ba a san wanda ya kai harin ba. Amma ministan yaɗa labarai na Burkina Faso ya ce akwai ƙwararan alamu da ke nuna cewa hari ne na ta'addanci. Ƙasashen da ke cikin rundunar kiyaye zaman lafiya ta tarayyar Afirka a Somaliya sun ce shirin Majalisar Ɗinkin Duniya na rage yawan sojojinsu a ƙasar bai dace ba. A taron su a birnin Kampala na Uganda, ƙasashen sun kuma yi kira ga kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya da ya canza shawara saboda matakin zai iya kaiwa ga durƙushewar ƙasar ta Somaliya. Majalisar Dokokin Ethiopia ta kada ƙuri'ar amincewa da dokar ta ɓacin da gwamnati ta kafa a watan jiya. Matakin shine na baya-baya a yunkurin hukumomin ƙasar na kawo ƙarshen jerin zanga-zangar nuna adawa da gwamnati da aka shafe fiye da shekaru 2 ana yi. Ɗaruruwan mutane ne dai aka kashe a lokacin zanga-zangar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce cibiyoyin kiwon lafiya 24 ne aka tabbatar an kai hari a lugudan wutar da sojojin gwamnatin Siriya ke yi a gabashin Guta da ke hannun 'yan tawaye. Wani babban jami'in majalisar ya ce an kashe fararen hula da dama duk da kiraye-kirayen da aka yi na a dakatar da buɗe wuta. Su ma 'yan tawayen sun yi ta lugudan wuta a kusa da birnin Damascus. To a fagen wasanni kuma, Manchester City za ta lashe gasar Premier idan ta yi nasara a wasanninta biyar a nan gaba. Yanzu dai wasanni 10 ne suka rage wa City bayan ta doke Arsenal a karo na biyu a cikin kwanaki 5. Nasarar ci 3-0 ta sa yanzu tana da tazarar maki 16 a gasar ta Premier. Manajan Arsenal ɗin Arsene Wenger ya ce rashin yin wasa da ƙwarin gwiwa shine yasa aka doke su.
I knew that the first half
Na san cewa farkon wasan zai mana wahala saboda rashin ƙwarin gwiwarmu sakamakon wasan ranar Lahadi, su kuma sun zo da ƙwarin gwiwarsu, shi ya sa suka yi amfani da raunin da muke da shi a bayanmu kafin a je hutun rabin lokaci.
would be difficult for us because we come out of a Sunday's game with a low confidence level. They come back with a very positive mind, and that's
Ta wani gwanin ninkaya ɗan Australia mai shekaru 101 ya kafa sabuwar bajinta a duniya a lokacin da ake tace 'yan wasan da za su halarci gasar Commonwealth. George Cornes ya ɗauki daƙiƙoƙi 56 ne domin yin ninkayar tsawon mita 50 a rukunin masu shekaru 100 zuwa 104. Shi kaɗai ne ya shiga gasar a wannan rukuni. To daga ƙarshe kuma bari mu je Sri Lanka don ganin bikin giwaye da ake yi a duk shekara, inda giwaye da dama da aka yi wa kwalliya ke fareti a Colombo, babban birnin ƙasar. A lokacin bikin dai ana nuna wani akwati ne wanda mabiya addinin Buda suka yi amanar cewar yana kunshe da kayayyakin da Budan ya bari bayan ya mutu. Ɗaruruwan jama'a ne da yake halartar bikin, ciki har da 'yan yawon buɗe ido, kuma otal-otal na kasancewa a cikin makil a lokacin bikin. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Amma yanzu ƙarshen shirin kenan, a madadin kowa da kowa ne Alhaji Joru Kulibali ke cewa sai an jima daga nan London.